To, da yake muna maganin haya ne, akwai wasu abubuwa da nake son na jawo hankalin mu 'yan haya da kuma masu gida. Wato abin da nake so na jawo, shari'a musulunci ba ta san notice ba. Iya kuɗinka iya notice ɗinka. Ba a ba da notice a musulunci. Dama da zaran kaga saura wata 2, wata 3 kuɗinka ya ƙare, to ka fara shirin tashi a gida ko ka je ka nemi sabunta maganan haya. Amma idan kuɗinka ya ƙare cif, ka je za ka biya kuɗin haya aka ce ka tashi, to ba za ka ce a baka notice ba, sai ka nemi guri a ranar ka tashi. To idan baka da guri ba, sai ka ci wata 1 ko wata 2, sai ka samu guri, to in za ka tashi sai ka kawo kuɗin wata 2n nan, sai ka ba wa mai gidan. In ko ka tashi baka ba shi kuɗin wata 2n nan ba, za ka biya a lahira. To sai ya yanko maka notice yadda muke faɗa na wata 3 ko wata 4, sai ka gama notice ɗin, Allah ya sa ka samu guri, za ka tashi, sai ka kawo kuɗinsa na wata 4 ka bashi. In ka tashi baka biya ba, za ka biya a lahira. Na tambayi wani lauya, na ce masa, to ai shi ne ya yanko min notice. Ya ce eh, a ƙa'ida ko an baka notice za ka biya kuɗin notice, haka ƙa'idan hukuma yi. To amma mu da yake ba ma bin ƙa'ida, kawai ko wata 6, wani ma ya ci wata 8, wani ma ya ci shekara guda, ya tashi ya bar waje, to za ka biya kuɗin shekara guda a ranar da baka da kuɗin biya. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ka bani haya, sai aka zo aka ce maka bayan na baka kuɗi ka ban mukulli, aka ce maka ai matata ba ta da kirki, sai ka zo ka ce ba zan shiga gidan nan ba, to ba ka yi ba. Waje yanzu nawa ne, ɗakin haya da na kama yanzu nawa ne, mana ba naka ba ne. Sai dai ka zo ka roƙe ni, to wani don Allah maganin ɗakin nan ina so in ka yarda in dawo ma da kuɗinka ka bar min ɗaki nan. Ce ban yadda ba. Ko? To ba 150,000 na ka biya ba, zan baka 200, sai dai inda muka tsadance, domin yanzu ɗaki mallaka ta ne zuwa tsawon shekara guda. Sai shekara guda cif ta cika, to ɗaki ya koma wajenka. Wannan ma yana da kyau masu ɗakunan haya su sani, ko masu shagunan rumfa, ko wane ne su sani. Abu na uku, idan ne wata 3 sai na ga gidan bai yi min ba, sai na tashi, sauran kuɗi na wata nawa? Wata 9. Har yanzu dai ɗaki na wani, ba ni da dama zo in ce to ka ba ni kuɗi na na wata 9, ba ruwanka, sai ɗaki yana zaman ka ne malam. To sai in je in nemo ɗan haya ni kuma ya biya ni na wata 9 na, har ma na ci riba. Sauran kuɗi na 90,000, sai na samu wanda shi ya matsu zai bada 120,000. Alhamdulillah, sai na karɓa, ya yi wata 9. Wata 9 na cika ya tashi ya ba wa mutane gurinsu, ko kuma ku sabunta haya kai da shi. Jama'a mun gane wannan ko? To mu fahimci wannan. Kar ya zamanto muna cin zali, kar ya zamanto ana cin zalin. Mun gane wannan ko? Bari yara da muke suna faffasa mutane bango, to fa za mu biya ba. Ka bar yara kawai su ta huda bango, To za ka gyara kafin ka tashi. Shi yasa masu hayan zamani za a zaga da kai, ce kaga yadda ɗakin nan yake, to ranar da za ka fita haka za ka bar mana, saboda wani mugu ne zai faffasa gida, zai lalata gida, to zai biya. Wannan duk ba laifi ba. Jama'a, mun gane wannan ko? Sannan kai mai gidan haya, kwano ya balle ko yana yoyo, dan haya zai zo ce maka kwano ɗaya ya balle, kai za ka saka. Ka ji wani mutum kamar ni ne a ɗakin, Allah ya sa yi ta zuba, to ka cuce shi. Dole ka zo buga. In kuma ka samu wani ya ce to shi ya buga kyauta, to wannan kuma ka samu abin nan. Amma ba rashin kirki ba ne ya gaya ma ɗaki na fa yana zuba, a zo a to waɗannan duk hukunce-hukuncen haya ne jama'a. Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya taimaka. Wani mutum ne gefen ɗakinsa yana lalacewa, to sai dillalai, yanzu yanzu muka yi magana, kwano ma an ya wucewa zai gyara. A ƙa'ida muka faɗa ko? A ƙa'ida muka faɗa. To sai mai gida ya ƙi gyara, sai dillalai suka ce in mutumin nan ya tashi za mu kawo wanda zai biya fiye da shi. Shi ne dai duk magana ɗaya ne, duk dai magana ɗaya ne. To yanzu ya gyara don kar a tashe shi, oho. Shi ne amsa. Oho. Mun faɗi ga ƙa'ida. Kuma wannan wani abu ne daban. Yanzu kayan sa lalle baya cikin aure. To sai ka ƙi, za ka ce ba za a baka yarinya ba, oho. Ka zaɓi ka yi ko kar ka yi. Mu dai mun faɗi ƙa'ida baya ciki. Mun faɗi ga mai gyara. In kana wato a da balawal ko me kake son a ce ne? Dillalai? Wato akwai abin da mu muke yi wa kanmu shine jahilci. Nan ba na ce abin nan ba. Shi mai ba da haya bai san haƙƙinsa ba. Shi ɗan haya ma bai san haƙƙinsa ba. Shi yasa guri in ya lalace in baka gyara ba sai ce ka tashi. Zalunci ne wannan. Eh, ko ba gaba? To amma tunda ya zama zalunci ne yanzu yake tafiya, yanzu ya kake so in ce yayi? In ce yayi ya yafe ko kuma yayi yaya? Saboda haka akwai buƙatar mu duka mu zo makaranta. Yanzu maganan hayan nan kawai yau da muka ce ba notice, wani bai taba ji ba, wani kuma ya ci notice ɗin ma gidaje wajen uku, duk kuma sai ka je ka nemi yafiya. Ko da da baka sani ba, yanzu yau ka sani, ka je ka samu mai gidanka, in mace ce ka ce ta yafe maka. Ka zauna zaman notice, ashe za ka biya. To kai baka sani ba, don Allah ta yi haƙuri. Ce to ba komai, ba komai. Kaga dai kaman gidadanci ne ko? To amma shine tsira ka gobe kiyama. Saboda haka wai cewa wai muna da jahilcin a cewa mu al'adarmu ne haka, rashin dai sani shine zai same mu. Mai gida shi zai gyara gidansa, ɗan haya ya shiga ya zauna. Amma akwai abubuwa da shari'a ta yadda a ce biyan kuɗin wuta, to kaga yana kan ɗan haya, dan ba lalle ba ne ya abin. Haka nan maganan toilet ya shafi ɗan haya, ba lalle ba ne ya zamanto mai gida ya yi wannan. Amma sauran abubuwa ba suna kan mai gida. Gyara rijiya, gyara guri in ya lalace waye, duka yana kan mai gida ne. To amma wani in baka yi masa ba zai tashe ka, kai kuma kana son wajen, to sai ka yi, kana bin sa bashi a duniya ko a lahira, ko kuma ka yi masa kyauta. Haka kake so na ce ko? To na faɗa.